فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الصدقة على الجار. Babin da yake magana akan ba da sadaka ga wanda yake makoci. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki yana cewa a cikin Alkur'ani: wal jari dhil qurba wal jari junubi, ce da makoci na kusa da makoci na nesa. Qila fil jari dhil qurba, aka ce abin da ake nufi da jari dhil qurba, al jaru alladhi bainaka wa bainahu qaraba, ce makocin da yake a tsakanin kuma akwai wato kusanci na jini, wanda yake da akwai dangantaka tsakaninku bayan kusanci na makotaka. Wal jarul junubi, shi kuma jarul junubi huwa al jarul gharib, shine wanda yake bakon da yake babu wannan sanayyar ko kuma babu dangantaka ta jini tsakaninku, allazi laysa bainaka wa bainahu qaraba, wanda babu dangantaka tsakaninka da shi. Wasu malaman suka ce, malaman tafsiri suka ce jarul junubi ana nufin makoci wanda yake na nesa, wanda gidansa yake nesa da kai amma makocinka ne, wanda bai haura gida 40 ba. Da domin ana cewa junub ana nufin nisanta, nisa. Shine Annabi Ibrahim yake cewa wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam, ka nesanta ni da 'ya'yana kar mu bautar gumaka. Wasahibi bil janbi, da kuma abokin kusa. Wasu daga cikin malamai sun fassara kamar yadda malam ya fassara a nan almar'a. Wasu suka ce a'a, duk abokin da kuka haɗu da shi a wani abu na kusa da kai, kamar tafiya a mota ko a jirgi ko zama a masallaci ko a wajen majalisin karatu, duk wannan sahibu bil jambi ne. Ita ma mata sahibu bil jambi ce. Wa qila ar-rafiq fi safari, wasu suka ce abokin tafiya wanda kuka haɗu a hanyar tafiya kuke tafiya tare da shi. Wa ibn sabil, da wanda yake dan tafarki, huwa dhayf, shine bako. Duk gaba ɗaya wannan sun cancanci kyautatawarka, domin abin da ayat ta koro maganin kyautatawa ne. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil. Kaga duk waɗannan an yi idafan su, an dora su akan wancan hukuncin ne. Bayan wa abudullahi wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, so waɗannan ma duk da aka jero su ma suna da haƙƙin ihsan a kanka. قال أخبرنا عبد الواحد بن المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن أبي عمران الجوني قال سمعت طلحة قال قالت عائشة رضي الله عنها يا رسول الله. نانا عائشة تتنبي منزان الله صلى الله عليه وسلم تشي يا مأيكين الله، إن لي جارين، ina da makota guda biyu, fa ila ayyihima uhdi, to ina da abu guda ɗaya da zan iya bayarwa, ba zai rabu a bawa mutane biyu ba, a makotan da na guda biyu wanne zan bawa? Qala alaihi salam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ila aqrabihima minki baban, ki duba wanne ne kofarsa ta kusa da kofarki, to shi zaki ba wannan guda ɗin, shi yafi cancanta da kyautatawa ki da abu ɗaya da kike da shi da ba za ki iya ba wa mutane ba, za ki iya raba ki ba mutum biyu ba. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن حجاج بن منهال عن شعبة. وقد صح عن أبي ذر، حديث يتبت لك أبو ذر الغفاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Dharr, ya kai Abu Dharr, idza tabakhta maraqatan fa akthir ma'aha. Duk lokacin da ka samu dama, ka samu wani sakakken abinci, ka dafa wani romo, to kai ka sa roman ya zama da yawa, ka sa sanwar da yawa. Wa ta'ahad jiranaka, ka dan mimmika wa makotanka. قال أخبرنا أبو القاسم عبد الكريم بن هوازن القشيري قال أخبرنا أبو نعيم عبد الملك بن الحسن الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة يعقوب بن إسحاق قال أخبرنا يزيد بن سنان قال حدثنا عثمان بن عمر قال حدثنا أبو عامر الخزاز عن أبي عمران الجوني عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، قال صلى الله عليه وسلم ياتي: لا تحقرن من المعروف شيئا. Karka kaskanta ko ka raina duk wani abin alkhairi da zaka yi aikata. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq, walau an talqa akhaka biwajhin taliq, ko da kuwa ka haɗu da ɗan uwanka ne kana mai sakan masa fuska. Wa idza tabaqta maraqatan fa akthir ma'aha waghrif li jiranika minha. In kuma zaka dafa wani romo, to ka zuba ruwa da yawa ta yadda zaka ɗiɗɗibawa maƙotanka. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي غسان عن عثمان بن عمر، ومن طريق آخر عن أبي عمران. وأبو عامر الخزاز اسمه صالح بن رستم، سننس صالح بن رستم. قال رحمه الله، إمام البغوي يتي: إذا أراد الرجل أن يتصدق بشيء على جيرانه، إذا متن ينفن زي بعد وتصدق ومقوتنسا، أيهدي إليهم وذي باس وتكوتا، يبدأ بأقربهم بابا منه، fara da wanda ya fi kusa, ƙofarsa ta fi kusa zuwa gare shi. Thumma al-aqrabu fal aqrab, sannan wanda ya fi kusa, wanda ya fi kusa, har zuwa abin da zai kare din, ya zama na kusa, sannan na kusa, sannan na kusa. Fa in kana fi jiranihi ahadun min aqaribihi yabda'u bihi. Amma idan ya zama a cikin makotan, wato nan akwai gida 10, can akwai gida 10, to gida na bakwai dan uwansa ne na jini, makoci ne kuma dan uwa na jini, to ba za a bi wannan tsarin ba, shi sai a tsallake a tafi na takwas nan ko na bakwai wanda dan uwansa ne na jini. Yabda'u bihi, sai fara da shi. Wa in kana ab'adu daran, koda kuwa gidansa yana nesa. Thumma yarji'u ila aqrabihim bihi baban, sannan sai kuma ya dawo a bi wannan tsari na biyu, na bi daki daki, wanda yafi kusa, wanda yafi kusa. La'anna qurba alqarabati muqaddamun ala qurbi aljiwar, dan kusancin jini ana kaddamar da shi akan kusanci na makotaka, musamman mutum ya hada guda biyu din. Wannan duk dai yana nuna mahimmancin makoci, da cewa duk abin da mutum zai yi ya zama da makotansa, ko damar da yake da ita na kyautatawa ko sadaka, ya zama da makotansa na kurkusa suna amfana da wannan damar tasa.
Idan da yake da maƙota, a cikin layin maƙota akwai waɗanda suke da rauni, kuma suna da kuɗi a ciki. To ya tashi kyautar to zai tsallake ya ba wancan mai raunin?
Dama shi su kaga kace kyauta, a ƙa'idan kyauta ba a bin maganan ko rauni ko menene. Eh, duk wanda inda zaka ba da kyauta zaka yi ba mai wadata. Amma da ka ce sadaka ko zakka, kaga wannan an faɗi waɗanda za a ba. In zaka ba sadaka, zaka ba mabukaci. In wanda yake kusa da kai mawadaci ne, wanda yake na uku, na huɗu, na biyar su ne mabukata, sai ka tsallake wannan. Amma in kyauta ce zaka bayar, to sai ka bayar. Ita ma na Aisha ta ce, ina da inna li jirana fa ila ayyuhuma uhdi, zan ba da kyauta. So ba maganar sadaka ba ne ba. Babu sadaqati anil mayyit, babin yiwa mamaci sadaka.
قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم. Yace wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake ce masa: inna ummi uftulitat nafsuha, ya ce mahaifiyata mutuwa kwatsam ta zo mata. Wa uraha law takallamat tasaddaqat, ni na sani da a ce mutuwan ta zo mata a hankali ne ta ji za ta mutu, to lallai saboda ɗabi'ar ta sadaka, to da za ta ce a yi sadaka da abin da take da shi na dukiya. Afa atasaddaqu anha, to yanzu tunda ta mutu bata yi maganar sadaka din ba, ni ina iya yi mata sadaka? Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na'am, ya ce zaka yi kai mata. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن سعيد بن أبي مريم عن محمد بن جعفر، وأخرجه مسلم عن محمد بن عبد الله بن نمير عن محمد بن بشر، كلاهما عن هشام. قوله افتلتت أي ماتت فجأة، وماتت فجأة يتارس بغتة هكذا kwatsam, أي أخذت فلتة بغتة، kawai lokaci guda mutuwa ta zo mata. Wa kullu amrin fu'ila ala ghairi tamakkufin faqad uftilat, duk wani abu da ya zo haka nan kwatsam to zai ce uftilat, abin ya zo haka nan baktatan. قال أخبرنا أبو عبد الله بن محمد بن الفضل الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن الطيسفوني قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشمهني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم إن أبي مات. Kaga wancan gashi mahaifiya ko, shi kuma wannan ya ce mahaifinsa ya rasu, wata raka malan, ya bar dukiya, walam yusi, wa bai wasiya ai wani aikin alkhairi ba. Fa hal yukaffiru anhu an atasaddaqa anhu, shin wannan in na yi saba da sadaka da sunansa, wannan zai kankare masa sayyi'arsa? Qala na'am, zalla sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, in kai haka zai taimaka wa mahaifinka. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن ابن حجر وغيره، وهو قول أهل العلم، وأن شيني أكن أبن دم لم يسكت فيه. قالوا ليس يصل إلى الميت إلا الصدقة والدعاء، تشي با أبن زي سامو ممتي سي صدقة سي الدعاء. To wannan masala ce mai faɗi ko malamai kuma tuntuni sun yi maganganu da yawa akai, kuma duk yanzu abin da za a faɗa akan wannan matsala babu wani sabon abu, ba ijtihadi a ciki, don malamai sun riga sun gama da wannan matsalan, sun yi maganganu, duk da cewa akwai sun ƙari junansu ilimi, akwai ra'ayoyi daban-daban dangane da waye zai iya yi wa mamacin sadaka. Wasu na ganin cewa tun da dai nasoshin inna ummi wannan kuma inna abi shine ya zo, to ba wanda zai iya yi sai ɗa. Shi yasa zaka ji wasu na ba da fatawa su ce ba wanda zai iya ba da sadaka wa mamaci sai ɗansa. Malamai da suka ce wannan ba daidai ba ne ba. Tajuddin Subki da Munawi suka ce a'a, wannan ya fito ne an magana ta zo ta tambaya kan ba mahaifinta, ya zo ya tambaya kan mahaifiyarta ne, amma ba wani dalili da wannan ya tabbatar da cewa sadaka tana taimaka ko mamaci yana amfana da sadaka, amma nassin nan baya nuna cewa sai ɗa, sai ɗa kawai. Wani ɗan uwanka, wani kawunka, wani malaminka, wani makocinka, wani abokinka da ya rasu, kana iya kai masa sadaka. An tambayi wani babban malami, aka ce yanzu idan wani da ya mutu in muka yi masa sadaka zai mun sani yana da wasu abubuwa waɗanda suke ba daidai ba, shin waɗannan abubuwan za su taimaka masa wajen su hana shiga wuta? Ya ce musu eh. Ce to ina dalili malam? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra.
Ku sawa kanku katanga daga shiga wuta ko da tsagin dabino ne. Saboda haka in kun yi masa, hadisai sun tabbatar da cewa za a yi iya wa mamaci sadaka. Idan an masa sadakan nan, wannan ya fita cikin wancan abin da malamai suke kafa hujja su ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Da ce a to wannan waɗancan ma da suka zo suka tambayan, watakil wannan kallon ayan da yasa sai da suka zo suka tambaya. To ce ya Rasulullah, za mu iya wa zan iya wa mahaifiyata sadaka? Wannan ce zai iya wa mahaifinsa sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi ce eh. Saboda kaga wannan za a yi takhsisi daga waccan aya. Wannan akan fahimtar ma waɗanda suke maganan cewa wannan ayar abin da take nufi kenan, ko abin da take magana akai kenan. Akwai waɗanda ba wannan fassara ma suka yi mata ba. In ce wannan ana ma fassara ta ba akan ma gwadabanta ba ne. Saboda haka hadisi ya nuna za a iya yi kenan. A ce sai ɗa ne zai yi, an tambayi Bin Baz, kaga matsala ce tun da har yanzu kuma akwai ta. Matsalan har yanzu tana nan, amsar da ya bayar tana nan a cikin mawqi ɗinsa da aka tattara fatoyinsa, wani waje da ake cewa Majmu'atul Fatawal Baziyya, tattare tattaren fatoyi da Bin Baz ya bayar. Don aka tambaye shi aka ce, wata ta ce ni ina da wani ɗan uwa wanda shine in riƙe ni har na girma, mahaifina ma ya rasu, ni ban san mahaifina ba, da na tashi shi na gani, shi ya kula da ni har ya aurar da ni, yanzu kuma ya rasu, zan iya masa sadaka? Amma na ji ana cewa fa sai ɗa ne kawai zai iya yi wa baba sadaka. To sai Bin Baz zai faɗi ma abin da bai ma saba faɗansa cikin, in ka karanta ka duba mawqi ɗin za ga ya ce qailu hadha al-kalam jahilun wa ghalitun. Yace wanda ya faɗi wannan maganan bai san ma me yake ba, kuma kuskure yayi. A takaita cewa sadaka kawai sai ɗa ne zai yi ta wa mahaifi, ce wannan wani takaita da takura wani abu ne da yake da yalwa a cikin addinin musulunci. Saboda ka sai zama abin da yake mafi rinjaye, duk malaman da suke fassara suke bayani da sharhi dangane da wannan hadisan, in sun zo sai su ce kowa in yayi sadaka zai sami mamaci din, wala siyama ibnuhu, musamman ma a ce ɗansa ne. To kaga wannan kam yafi ba wanda zai ce a'a. Amma a kore cewa ba wanda zai iya yi wa wani sadaka in ya mutu, tunda da ya halatta a yi sadakar, kuma nassi ya tabbatar da cewa mamaci zai amfana da ladan sadakar, to taƙai takura abin da yake da yalwa ne. Wani ya ce iyaka ‘ya'ya ne kawai za su. Kamar wannan hakan yana haramtawa waɗanda ba su da ‘ya'ya wannan samun wannan dama, yana haramtawa waɗanda ‘ya'yansu ko sun riga su rasuwa, yana haramtawa waɗanda ‘ya'yansu ‘yan duniya ne, ba su ma yadda mu da iyayen ba. Ni ce tunda yana da rai bai sadaka ba, wai zai masa sadaka kuma yanzu? Saboda haka su ma ta gaban su suke. Kaga duk waɗannan zai zama ba za su sami wancan daman ba kenan. Amma ya ce duk wani wasu mutanen da yawa idan ka zo waɗanda suke musu addu'a a rayuwa sun fi waɗanda suka haifa yawa, ko? Malamai da suka yi rubuce-rubuce suka koyar, waɗanda suke musu addu'a ‘ya'yansu guda nawa ne? Al'umma da suka koyar suke amfana da ilimansu kuma guda nawa suke musu addu'a? Shi sa kowanne da aka ce hadisin Abu Huraira, aw waladin salihin yad'u lahu, suka ce wannan ba wai ana cewa walad ne kawai zai yi masa addu'a ba. In kaga in zaka taƙaice ma a nan ne zaka taƙaice. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in qata amalu min amali illa min in qata amalu illa min thalathin. Yace a nan ne zaka taƙaice a ce waladin salih. To yanzu a cikin addinin musulunci walad ne kawai zai wa uba addu'a ta karbo, ko zai wa uba addu'a baban ya sami wannan amfanin wannan addu'a din? A'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Kaga wannan yana tabbatar da cewa za a yi musu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa mamata addu'a. Hasali ma yana fita da daddare, tsakar dare ya fita ya tafi Baqi, sallallahu alaihi wasallam, ya je musu addu'a. Ya ce to an ce waladun salih yad'u lahu, ce ai wannan shi dan ake wa magana, ko wani ma'auni ne na waladun salih ake fada. Sa wani yaro ya zo wajen wani malami ce, da Allah ina so in sani bisa yanda ka gani ina zuwa ina dawowa, ni nagari ne ko ba nagari? Ce wallahi ba zan iya ganewa ba.
Yace amma ga ma'aunin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin, je ka auna da kanka sai ka gani. Yace wanne ne ma'aunin? Yace ka je ka duba, an kane wa iyayenka addu'a kai salihun ne, in ba ka yi to kai ba salihun ba ne ba. Yace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwaladin salih, ko ɗa nagari, yan ɗa nagari shine ike wa mahaifansa addu'a. Yace in kaga kanka kane wa mahaifanka addu'a, to ka yanke hukunci kai nagari, in kuma ba ka yi to kai sabanin haka ne. Saboda haka kaga wannan yana nuna cewa addu'a da abubuwan nan guda huɗu akwai nassi karara a kansu cewa in aka yi wa mamaci, mamaci yana amfana da su. Addu'a, kaga ga ayar Qur'ani, ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu shine ga sadaka. Bai addu'a ga sadaka, mutum yayi sadaka wa wani wato ainihin wanda yake mamaci, Allah zai amfanar da wannan mamacin da wannan sadakar tasa. Amma babu zancen wato takaitawa ko kayyade ta da wani lokaci, ko ranar 3 ko ranar 7 ko 40 ko 30 ko 90 ko ma wace rana ne, babu wannan kaidi din. Kai dai ka yi wa mamaci sadaka, ko kai ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne, ko ɗalibinsa ne ko abokinka ne ko wani wanda kake ƙauna ne, wataƙil ma ba ku taɓa haɗuwa da shi ba, amma kana ƙaunansa saboda Allah, saboda ka za ka iya masa sadaka. Nasi ya nuna cewa za ka yi wannan sadaka ne. Abu na uku shine aikin hajji. Domin wata ta zo ta tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata hujji anha, ita ma mahaifiyarta ne, ya ce ki je ki yi mata aikin hajji. Sai na huɗu, ‘yan tabawa. ‘Yan tabawa, wasu sun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce wani wanan mu ya rasu, yanzu mu kuma ba ma muna son sa, ba ma so a ce ya shiga wuta, me za mu masa Allah ya kiyaye shi daga shiga wuta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku sai bawa ku yanta shi, Allah zai yanta kowace gaba da kuka yanta da gabar wannan mutumin naku da ya rasu. Kun yanta hannu, Allah zai yanta hannunsa daga shiga wuta. Kun yanta kafa, Allah zai yanta kafarsa daga shiga wuta. Kun yanta. To waɗannan abubuwa guda huɗu malamai sun ittifaki cewa za su amfani a mamaci in an yi su. In ka cire addu'a, za ka samu waɗannan guda ukun duk ibadat ne maliyya, ibadat ne maliyya. Shi yasa bayan waɗannan sauran abubuwa akwai tattaunawa tsakanin malamai, kamar a ce karatun Alƙur'ani, kamar qul huwallahu kafa uku, kamar Fatiha da lilafi da tahiyya bakin salihina. Eh, ya kamata a cike, domin tahiyya bakin salihina ai yanzu zaka shiga cikin tahiyyar ashhadu an la ilaha illallah ba, da kuma sai ka tsaya anan, ai baka zo kwanduwar tahiyya ba ma. To wannan akwai tattaunawa tsakanin malamai, cewa ba wanda zai kore gaba ɗaya cewa ladan karatun Alkurani, ladan kaza, ladan kaza, ladan kaza, ihda'u thawab lil mayyit kenan. Domin Ahnaf da Ahmad bin Hanbal sun tafi akan cewa qiyasan akan waɗancan abubuwan da aka halatta, su ma waɗannan za su shiga, tunda duk ma waɗancan ya an kalle su ammatan za ga ayyukan alkhairi. Saboda ayyukan alkhairi su ma waɗannan su ne, in aka yi da sunan mamaci za su same shi. Su wasu malaman da suka ce a, suka ce a ina za ka ba da ladan abin da ba ka da shi? Ai in kai karatun Alkur'ani, waye ce maka ka samu lada? Bari haka ba da lada. Eh, sai aka ce to ai ko addu'a ma da kake ai ba a ce an karɓa ba. Yi ai suka ce ai ko addu'a an kayi ta yi kake yi da fatan a karɓa. In kai karatun Alkur'ani shi ma yi kake da fatan me? A karɓa. Kada ki so ce wannan ba zai soke cewa ai za a iya yin waɗancan abubuwa ba. Amma Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun tafi akan cewa ba a yin haka. Shine ma abin mamakin cewa a Malikiya ba a yadda ba, amma ga kuma wani abu ne wanda yake shahararre mu a ƙasar mu cewa abin nan su ba su yadda cewa za a yi wannan ya kai ga mamaci ba. Sauran abubuwa in ka cire waɗancan abubuwan guda uku da ake magana a kansu, sadaka, addu'a, aikin hajji da ‘yan tabawa. Waɗanda suka takaita akan wannan suka ce in ka kalla ban cewa ibadat ne maliyya, kuma ibadat maliyya Suna da mahimmanci ga shi mamacin da kuma sauran al'umma, sabanin sauran abubuwa. Suka ce kuma in aka ce sauran abu ma zai iya samun sa, to kaga wato akwai ishkal, musamman a ce za a yi masa abu kaza kamar sallah, kamar azumi, kamar zikiri da sauran waɗannan abubuwa. Saboda haka wancan muttafaqun alaihi din akan wannan mutane kamata su tsaya, saboda baka shiga cikin wani rikici ba. In kai wa mamacinka sadaka, baka da wani rikici. In kai wa mamacinka addu'a, babu wani rikici a ciki. In ka siyi kuyanga, bawa, ka yanta wani mamacinka, ba wani rikici a ciki. In ka sami dama kai wa wani mamacinka aikin hajji ko umra, baka da damuwa a ciki, saboda akwai nasi da ya tabbatar da haka. Wallahu a'lam.
Wasu sukan yi tawili, suna karanta Qur'ani ne ba wai a kai masa ladan ba, su yi tawassuli su yi karatu.
Wannan ai kaga babu cewa wasu suna karantawa ne ba wai dan a kai masa ladan ba, dan su tawassuli da wannan karatun su yi masa addu'a. Wannan babu laifi a ciki. Daga cikin hanyoyin tawassuli guda uku da shari'a ta tabbatar shine ka yi aikin alkhairi, ka yi kamun kafa da wannan aikin alkhairin, ka nemi wani abu a wajen Allah madaukakin sarki. Saboda haka in kai karatun Alkur'ani izu 1 ko izu 2 ko izu 10, ka ce, ya Ubangiji, ina kamun kafa da wannan karatun da na yi, ya Ubangiji, ka kai haske da rahama da gafara da jin kai ga wani nawa da ya rasu. Wannan babu laifi a ciki, babu laifi a cikin addini. Ai maganan da yake shine ihda'u thawab, ka ce wannan ladan, ko ka irga ma ka gani, tunda alif lamin la aqulu alif lamin harfun, ko in ce in ka ce alif lamin ka ce 30, ka ɗauko calculator kai ta ce lada kaza, lada 125,000 ɗin nan Allah ka kai wa ware. To wannan shine akwai iskal a ciki ko? Kamar yadda aka ce an ce kai ma kanka baka san da ladan ba ko babu, ko ba a gani magabata suna yin haka ba. Na'am.
To tattaro alarammomi da ake a tara su a rarraba musu ko da su.
To shi ma ya danganta da me suka yi. Idan an tattaro alarammomi aka zo aka rarraba musu Qur'ani, suka yi karatu, suka yi addu'a, kamun kafa da wannan karatun da suka yi, suka kamun kafa da karatun, ba suka yi wa wannan sauka a ji a kai masa ba, suka yi kamun kafa da karatun da suka yi.
Shi da ake wasu.
To yanzu masalan ba da kuɗin a yi karatu ko masalan ai wata ka shiga wata masalan daban, ko an shiga wata masalan karɓar kuɗi a yi karatun Alkur'ani, da yanzu kuma masala muke yi na cewa a ba da ladan karatun Alkur'ani ga mamaci ko wannan din ma ana cikin karatu za a gani ta zo insha Allah. Babul mar'ati tatasaddaq min mali zawj, babin da yake magana akan mace ta yi sadaka da dukiyar mijinta. Wal khazin wal abd min malil maula, mai kula da abincin storekeeper, wal abd da bawa da yake hidima wa mutum, ya ba da sadaka daga dukiyar mai gidansa. قال حدثنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر بن أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو جعفر عبد الله بن إسماعيل المنصوري ببغداد قال حدثنا أحمد بن عبد الجبار العطاردي قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن الأعمش عن أبي وائل عن مسروق قال قالت عائشة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي: إذا أنفقت المرأة من بيت زوجها، idan mace ta ciyar daga dukiyan mijinta ko abincin gidan mijinta, gaira mufsidatin, ba ta hanyar barna ba, ba almubazzaranci a ciki, kana laha ajruha, ita ma wannan aikin da ta yi, duk da cewa ba dukiyarta bace, ba ita ta yi faɗi tashi ta samu kuɗin ba, to ita ma za ta samu lada. Walizawji mithlu dhalika biiktisabihi, shi ma mijin da shi ne ije itsuwurwurto wannan abin, shi ya je ya faɗi tashin ya samo dukiyan, to shi ma za a ba shi lada. Walil khazini mithlu zalika, shi ma mai kula da kayan abincin, mai tsare su, mai ɗebowa ya kawo, shi ma za a ba shi ladansa. Malamai suka ce kowa za a ba shi ladansa daidai gwargwadon aikinsa.
Ce to kaga a nan waye zai fi samun lada? Mai gida. Dan da ba bai samu ba, duk su ba za su samu ladan ba ko? قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سليمان بن حيان عن الأعمش عن شقيق عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أنفقت المرأة من بيت زوجها غير مسرفة، idan mace ta ciyar daga dukiyar mijinta ba tare da ta yi almubazzaranci ba, ta yi barna ba, kana laha ajruha, ita ma za ta sami ladan, walaha mithluha, walahu mithluha laha bima anfaqat, shi ma wato Allah zai bashi ladan saboda wannan ciyarwar da ta yi, walahu bimaktasaba, sannan kuma Allah zai bashi ladan shine ya je nemo abinci, zai samu lada ma riɓi biyu ne. Walil khazini mithlu dhalika, shi ma mai kulawa da abincin za a bashi wannan ladan. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن قتيبة عن جرير، وأخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن أبي معاوية، كلاهما عن الأعمش. قال أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن المنبه قال: هذا ما حدثنا أبو هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي: لا تصوم المرأة وبعلها شاهد إلا بإذنه. Kada mace ta ɗauki azumi na nafila alhali mijinta yana gari face sai da izininsa. Wala tun kaga saboda zai iya bukatanta a wannan lokaci din, to kuma ta ce tana azumi, ko ya sa ta ta karya azumin ita da kanta, kaga an barna ta abu ko? To ita da kanta kar ta fara sai ta shirya hanyar da in ta fara aiki za ta kai shi gaci. Don Allah ta'ala ya ce: "Wala tubtilu a'malakum", kar ku yi aiki, kar ku bata ayyukanku. So kar ta yi abin da za ta zo watakil ta zo ta karya shi, ko da kuwa azumin nafila ne. Za ce azumin nafila ai bawa yana da dama in wani abu ya bujiro masa ya karya shi. To ko da saboda wannan, da wannan daman, kar ta fara. Na biyu kuma kar ya zama ta shiga haƙƙinsa, domin shi yana cikin haƙƙinsa a kanta duk lokacin da ya neme ta, ta zo ta biya masa bukatunta. To shi sa dan a kaucewa wannan, sai zama in za ta yi azumin nafila ba hana ta ba, amma mace ta sani cewa ta tsaya ta kyautata wa mijinta ya fi ta azumin nafila. Idan ya zama azumin nafilan nan in ta yi zai iya kawo mata tawaya ko tasgaro wurin kula da mijinta. Inda za a ce tana yin azumin Litinin da Alhamis, sai ta lura cewa ga wata Litinin ta zo, mijinta ma'aikaci ne, yana fita da safe, in ya fita safe sai dare ya dawo. Amma ga wata Alhamis ta Litinin ta zo, public holiday ne, ranar hutu ce, mijinta zai zauna a gida. Idan tana azumi, yana tana zaune a gidan nan, wasu abubuwa za su shiga tsakaninsu da ita. Idan tana azumi za ta yi kafa kafa saboda ita azumi take yi ko? Kuma za ta samu ma raunin jiki wurin kulawa da miji. To ta ƙi yin azumi saboda ta tsaya ta kula da mijinta ta daɗaɗa masa, ya fi mata lada akan ta yi azumin nafila. Mace suna kwance da mijinta da daddare, yana jin ɗumin jikinta, ta ci gaba da kwanta wannan tana kulawa da mijin nan, ya fi ta tashi ta yi sallar dare. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, "Idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha dakhalat jannata rabbiha." Yake duka abin da aka ce miki ki nan wajibi. Wannan sunansa azumin sallar, ga gani, sallar nafila, azumin nafila, kula da miji fa wajibi. To kenan ko da yaushe ai kaga musulunci akwai fiqhul aulawiyya ko? Cewa mutum ya dinga duba wanne ne abin da yafi, wanne ne abin da yafi. Amma ya zama mace tana kwance da mijinta, Da lokata sai ta wayarta tana ji ta yi ƙara, da tashi ta tafi tana abin nan, tana sallar nafila, ga sallar nafila nan ko? Allah ya ji kan malam, wani lokaci ana wata ta yi tambaya, ta ce da Allah mijinta wani lokacin yakan buƙace ta da sassafe bayan sallar asuba, ita kuma lokacin take zama take azkar, take karanta Hisnul Muslim. Wala to shi ai ke ce Hisnul Muslim din, ke ce Hisnul Muslim ɗinsa, ki je ki masa hisn. In ya daga baya waye ce miki sai da bayan sallah asuba ne ake yin azkar? In kika je kika gama ya tafi a nitsi, sai ki zo ki zauna ki Hisnul Muslim ɗinki. Amma shi ki fara bashi Hisnul Muslim ɗinsa ko? Amin. La tasumu almar'atu wa ba'luha shahidun illa bi idnihi. Kada mace ta yi azumi alhali mijinta yana nan, sai ce ta gaya masa, ce to ni ko ina so gobe in azumi. To kaga in ya ce a ba masha Allah, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya, shikenan sai ta yi azumin ta. Wala ta'dhanu fi baitihi wa huwa shahidun illa bi idnihi. Kar kuma ta bawa wasu dama su shiga gidansa ko yana nan ko baya nan. Shi sa aka ce wannan qaidin la mafhuma lahu, ba ce wala ta'adhanu fi baitihi wa huwa shahidun, to ta'adhanu fi baitihi wa huwa ghaibun, la. Shi sa sauran riwayoyi ba su zo da ma magana wa huwa shahidun, sai dai aka ce wa huwa shahidun abin yafi bakanta rai, yafi bakanta rai cewa ta shigo da wani gashi suna magana ko suna wata mu'amala ko wani abu mai kama da haka, yafi bakanta rai. Saboda haka sai inda izininsa, kada ta shigo da wani. Kaga wancan hadisin cewa kada ta shigo da wani shimfiɗansa, ba ma shimfiɗansa da suke kwanciya ba, ana nufin gidansa inda ake shimfiɗa a zauna. Kada ta shigo da wani falon gidansa illa bi izni, sai da izininsa. Wa ma anfaqat min kasbihi min ghairi amrihi, abin da ta ɗauka ta ciyar daga dukiyarsa wanda bai mata umarni ba. Imamun Nawawi shi abin da ya ce cewa abin da ake nufi da wannan shine wato abin da ta ciyar na dukiyarsa ba tare da ta tambayi wannan umarnin wannan ciyarwar ba, amma ko bisa al'adarsu ko bisa tsarinsu ko ya ba ta izini na gaba ɗaya cewa duk lokacin da aka sami wata dama da aka ga wani da yake buƙatar taimaka ta taimaka. To irin wannan kaga baya nan ma sai ta ga wannan daman sai ta ciyar ba da izininsa ba. Fa inna nisfa ajrihi lahu, ladan wannan shi ma za a yanka masa, ko kuma shi ma za a bashi ladan wannan, ita ma za ta sami ladan wannan. Duk da wasu malaman ba haka suka fassara ba, so suna ganin cewa ana magana ne cewa in ta ɗauka ta bayar ba tare da izininsa ba, to za a duba gwargwadon daman da take da shi na abincinta, abin da ya karu sai ta biya shi abin da ta ciyar din, saboda ba da izininsa ta ciyar ba. هذا حديث متفق على صحته. أخرج محمد حديث الإنفاق عن يحيى بن جعفر عن عبد الرزاق، وأخرج مسلم تمام الحديث عن محمد بن رافع عن عبد الرزاق، وأخرجه محمد عن أبي اليمان عن شعيب عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة. قوله لا تصوم المرأة وبعلها شاهد، wannan da ya ce la tasumul mar'atu wa ba'luha shahid ay hadirun, yana nan a gari, illa bi iznihi, sai da izininsa. To ɗaya daga cikin malamai ce ko da a ce yayi tafiya baya nan, so bata san ma zai dawo ba, sai ta ɗauki azumi saboda baya nan bata nemi izini ba. To in ya dawo shi yake da haƙƙi, zai ta gaya masa ta ɗauki azumi, in ya ga dama ya bar azumin ya ƙarasa, in ya ga dama ya ce to ajiye shi, ta ajiye azumi, sai ta ajiye wannan azumi. Wa arada bihi sawm at-tatawwu, abin da ake nufi fa sawm at-tatawwu, amma banda sawm Ramadan. Sawm Ramadan wannan izinin umarnin waye? Umarnin Allah ne, wannan kuma fawqa kullu amrin. Umarnin Allah yana sama da umarnin kowa. Inda ma zai ce mata katta azumin Ramadan, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba za a yi wa abin halitta biyayya ba a saba wa mahalicci.
To wannan umarnin mahalicci ne, ko da zai ce mata ba za ta yi azumi ba, za ta yi masa biyayya ba in azumin Ramadan. Fa amma qada'u Ramadan, amma in ramuwa ne fa na Ramadan, fatastazinuhu, za ta nemi izinin sa ma baina Shawwal ila Sha'ban, tun daga Shawwal har zuwa ƙarshen Rajab za ta nemi izini. Saboda me? Saboda ai tana da damar ramawa din har Sha'ban shine ƙarshen lokaci, tana da damar ramawa a cikin Sha'ban. Saboda kai abin da yake kuma da sannu sannu ana iya yin sa, idan suka ci karo da abin da yanzu yanzu za a yi shi, to ana ajiye mai sannu sannu nan gaba, a yi wanda yake yanzu yanzu. Haka tsarin ƙa'idar shari'a yake. Qalat Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa in kana la yakunu alayya siyamu min Ramadan, wani lokacin nakan zama ana bi na azumin Ramadan, fala astati'u an aqdiyahu hatta ya'ti Sha'ban, bana samun damar rama shi har sai Sha'ban ya zo. Shine kenan na farko, wannan yana nuna cewa ba dole ba ne ana idar da Ramadan mace ta yi ramuwa. Kina iya bari ki samu wani lokaci ma mai saukin azumi, irin lokacin nan, irin lokacin sanyi, sai ki rama azumin ki. Domin gana na Aisha ita ba ta rama azumin Ramadan sai wato Sha'ban ya zo. Qalat Aisha, Nana Aisha tace wa hadha yadullu ala anna haqqa az-zawji mahsurun bil waqt, wannan yana nuna cewa haƙƙin miji din yana da lokaci shi ma. Wa idha ijtama ma al-huquq allati yadkhuluha al-muhla, idan ya zama wani aikin ya ci karo da wani, amma wannan ya zama yana da za a iya yin sa nan gaba, akwai tarahi a cikin sa, kal Hajj, kamar aikin hajji wa nahwihi, da abin da ya kama da shi, quddima alaiha, sai a gabatar da wanda ake bukatan sa a yanzu yanzu, sai a gabatar da shi, a bari wanda yake da muhla din, wanda za a iya yin sa nan gaba, sai a yi shi nan gaba. Na'am.
Ba za su ɗan samu damar sakaci ba da kuma ɗan samu ya suna na cewa akwai ƙoƙarin karɓar san addini namu ma da sai ana yi gobe da mutum za ka gana duk waya a rama ba ne kaza kaza.
To wannan shi sa a Malikiya zaka gani sun ce idan har Ramadan ya zo mace bata rama azuminta ba, to bayan Ramadan din in ta rama sai ta ciyar. A ce Malikiya ba su da wani dalili daga Alkur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi da suka dogara da shi wurin ɗorawa mace ciyarwa na wajen rama azumi idan ta bari har wani Ramadan din ya zo. Madogararsu shine saddu dhari'a, wanda yana cikin maɓuɓɓugar shari'a a wajen Malikiya, cewa idan mace ta san sai ta ciyar, to wannan zai sa ta yi ƙoƙari ta me ta rama. Kuma in mace tana da dama din, ai abin da yafi kamata ta je ta yi ƙoƙari ta rama, domin kar ta je ta shiga ma matsalan wai ko za a rama mata ko ba za a rama mata ba, tunda akwai mutuwa ko. Shi yasa duk lokacin da mutum yake da dama, sari'u ila magfiratin min rabbikum, duk lokacin da mutum ya sami dama na wani aikin alkhairi, to ya gaggauta yin sa, domin bai san me gobe za ta yi ba. To ne kan yayi, in ta yi ta gama, yanzu ba za ta zo ana matsalar ko za a rama mata ko ba za a rama mata ba. Wasu na cewa za a rama mata, wasu na cewa ba za a rama mata. So abin da ya kamata ta yi sauri ta rama kenan. Alaikum salam.
Cewa babu marowaci sai wanda za a ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa salati ba. Wannan kuma mutum ne zai ce marowaci sai ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka ambaci Allah a cikin kana cikin banɗaki ba. Da an kaji an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba za ka ce masa sallallahu alaihi wasallama kana cikin banɗaki ba. In ma kana cikin wata ibadar, ba za ka faɗa ba. In kana cikin sallah ka ji an faɗi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba za ka ce sallallahu alaihi wasallam. Bisa malamai da sun tafi akan cewa kuskure ne ma ko a sallah ne an liman yana karatu ya zo ya ce Muhammadun Rasulullah wallazi, mutane su ce sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana Muhammadun aba ahadin ya rijalikum wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul Wa ma nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbi. Suka ce ba za ka faɗa ba, saboda ita sallah a ce ake a'mal makhsusa mabdu'atun bit takbir maktumatun bit taslim. Duk wani motsi, duk abin da zaka faɗa a cikin sallah, sai abin da aka ce maka ka faɗa. Abin da duk ba a ce maka ka faɗa ba, ba za ka faɗa ba. Kana cikin wata ibadar, ba za ka shiga cikin wata ibadar ba. Salati ga Annabi sallallahu alaihi ibada ne mai cin gashin kanta. Sallah ibada ce mai cin gashin kanta. Ita wannan ibada kuma tsarinta shine ba a yin wani abu da baya cikinta. Da haka malamai suka ce, wanda kuma haka shine yafi zama daidai. Wannan saboda irin yadda yanzu sharrin social media suke. Ina gani wani malami ya faɗi irin wannan magana, sai aka ce ga wani malamin nan ya ce ma kuskure ne a yi wasu Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. In an ce an ambaci Annabi Muhammad, wai kuskure ne a yi masa salati. Sai aka sako inda yake cewa kuskure ne in an karanta Muhammadu, mutane sai sallallahu alaihi wasallama. Shi yana magana akan ana cikin sallah, sai suka yanke wurin ko. Allah ya shirye su. Na'am.
Alaysa kamar a ce alaysa Allah wallahi shi za.
Shi ma babu nassin da ya nuna, babu nassin da ya nuna haka, cewa in an faɗi haka, an ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimina, mutane su ce bale. Abinda yake a cikin sallah, kamar yadda aka faɗa, komai sai an faɗa maka kai. Idan wannan tambaya ce ta amsa ta, to tambayoyi nawa ne a cikin Alkur'ani da ake karanta su a sallah? Me yasa baka amsa su? A ilahun ma'allah guda nawa ne? Guda nawa ne a cikin Alkur'ani? Ga tambayoyi nan da yawa a cikin Alkur'ani. Kaga ai ba za ka zo ka shagala kana cewa ai ilahun ma, ka ce babu, ai kai kaza kaza. Qul man yarzuqukum minas samai wal Allah ne. Kai ta ba da amsa kenan ko a ce faman yatikum bima'in ma'in, wasu ce Allahu rabbul alamin. Wannan haka ne, amma ba a ce maka ka faɗa. Suratu, akwai inda nassi ya zo ya nuna, kamar ƙarshen Suratul Baqara, fansurna 'ala alqaumil kafirina, ce amin. Wannan nassi ya tabbatar da haka. So duk inda nassi bai nuna cewa ka yi magana ba ko ka yi wani aiki, so ba za ka yi shi ba inda a cikin sallah ne, har sai ka sami ingantaccen nassi da yake nuna maka cewa ka yi wannan. Wallahu ta'ala alam. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، وانك تقضي ولا يقضى عليك، وانه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.